Sunana Dauda Ya'u Sa'id. Yawwa, na fara kasuwanci na kusan shekara 17 a yanzu haka. Yawwa, yanzu haka muna da wannan rumfar, bayan ita muna da wasu rumfuna kamar guda uku haka wanda suke ƙarƙashin.
Sunan rumfarku?
DY Yandoma. DY Yandoma.
Wane irin nau'in kayayyaki kuke sayarwa a wannan?
Muna sai da jallabiyoyi na maza da na mata da na yara da manya da sau. Eh to, nau'i ai ga su nan kala kala ne. Kowane yanayi: Dubai, Egypt, China, Saudiya, Turkey, Morocco, duk kayayyakin muna da su a nan. Duka dai komai dai ba abin da ba za ki
Komai dai a shagon ku da ake siyarwa a Kem ana samu in dai nau'in kayan sawa ne.
Saudiya haka duka majority muna da su.
To yanayin farashin kayan ku yake, wa wani albishir za ka yi wa?
To, wane irin albishir? Ƙasa tamu dai tana cikin wani yanayi wanda gashi gashi nan dai komai akwai yanayi na kasuwa da ake samu, tsadidduka sun yawa, amma insha Allah duk wanda ya zo shi wannan shagon namu zai samu sassauci da adalci, zai samu kaya a bisa sauƙi, musamman masu farashin sari da masu siya pieces pieces da masu buƙatar lefe da sauran kayayyaki tarkace haka, duka muna da su, kayan lefe, kayan sawa dai haka dai ga su nan.
To nau'in kayan nan naku mutum sai ya zo ya siya ne ko kuma kuna delivery?
Duka ana yi, ana delivery. Ya muna ba da su a nan farashi, kuma sannan duk wanda yake buƙata, ko kana a ina ne a cikin Najeriya ko wajen Najeriya, insha Allah muna da yanayin hanyoyin da za mu tura maka kayanka idan ka siya shi wannan shagon namu, NBY, DYY Yandoma. Insha Allah in dai ka siya, lambar waya 08160059739, 08160059739. To, za a iya samun mu ta lambar WhatsApp da kuma kira, insha Allah duk inda aka kira mu za su. Yau wato in ka shigo kasuwar Hajj Camp, daidai 'Yan Dabino, jikin masallacin tsohon masallacin Juma'a, rumfa ta ɗaya,